In ka zan ba ka da kuɗin zakka ko kana da su amma ana bin ka bashi kwatankwacin kuɗin zakkar, zakka ba dole ci gare ka ba. Mi an wajibi shine mi biyan bashi. Kullun abu mahi inganci a rayuwa shine ka kula da bashin da aka yi, domin idan ka mutu ba ka da garantin wanda bai biya ma bashin ne. Ko iyakaci yanzu mutu ya ce ya ba ɗaya ne, ga kesu nan da yawa yanzu sai mutu a ce ya mutu ana bin shi kaza ɗaya su ce su ba san da wannan ba. Ga rubutu ga kuma su sai ba su yadda ba, saboda ni abubuwan sun lalace. Allah ta'ala ka samu dace. Babu zakatul urud, babu abin da zakka, wato bayanin zakoki, zakka na kaddarorin kuɗi. Al'urud abin da ke ba kuɗi ba ne, kaddarori na hilaye ko kaddarori na kayan shago suna ce al'urud. Duk wata kaddarar kuɗi wanda ke juyawa a hankali a hankali, kawai kana da miliyan 10 sai ka sawo mota da su ko ka aje kana ka sai ka samu riba, shina cikin mi al'urud. Kuɗin shago da ka sai kayan shago ka aje kana juya suna cikin mi al'urud. Wa haddathani an Malikin an Yahya ibn Sa'id an Zurayq ibn Hayyan wa kana Zurayq ala jawaz Misra fi zaman al-Walid wa Sulaimana wa Umar ibn Abdul Aziz. Shi Zurayq ya kasance shi na kan hanya, wato hanya ta abin nan ne, wasu abin nan Misra, hanya ta shigowa garin Misra akan hudud na kasuwanci. To a zamanin Walid da Sulaiman da Umar bin Abdul Aziz, fa zakara sai an ka ambata anna Umar bin Abdul Aziz kataba ilayhi, Umar dan Abdul Aziz ya rubuta zuwa gare shi, anan zurman marrabika min almuslimina, cewa to kan Zurai ga doka an baka, ga aiki an baka, ka kalla masu shigowa cikin garin Misir don kasuwanci na da hada kuɗi, fa khudh min ma zahara min amwalihim, ka ansa ga abin da ya bayyana dukiyoyinsu. Ka kenan ba abin silili ko ba ka ce ba yanzu in bi diddigin wani sai na gano kuɗi, a abin da ya bayyana. Ku gane ko? Min ma zahara min amwalihim, abin da ya bayyana dukiyoyinsu, min ma yudiruna min at-tijara, ga abin da suke juyawa na kasuwanci, ka kalli halin su da abin da aka gare su. Min kulli 40 dinaran dinaran, cikin kowane dinari 40 ka anshi dinari ɗaya. Ko? Fama na ƙasa fa bai sami zalika, duk abin da bai kai haka bai rage sai a lissafa, a yi lissahi hatta ya buluga 20 dinarin, haika dinari 20. Fa in na ƙasa thulutha dinarin, in an samu ragowa na kashi ɗaya sama uku na dinari ko fada'aha wala ta'khudh minha shay'an, kabatta ba sai ka anshi komai ba. Gane ko? Ba sai ka ansa ba. Kaga me yake nuna mana nan ne? Abubuwa guda biyu ne. Abu na farko shine shugabanni yana da kyau su kula da an haƙƙin zakka ta talakawansu. A sanya doka, mai kuɗi in an san shi a tambaye shi ka ba da zakka, in ya haifar sai ya ta shi kenan. Domin shi haƙƙin Allah in an ka tambaye an ka bibiya ba dole a ce to zo rance da Allah ya kai haifar. Domin shi haƙƙin Allah haƙƙin Allah ne. In mutum ya ga dama ya bayar ya kyauta maka ne. In mutum ya ƙarya ki bayarwa zai biya ina inda bai da shi. Shi ne haɗarin jama'a. Ko mutum ne zai zalunce ka, wani bai ka ce ban biya, inda za ka je ka je, ba ka ce ba sai ƙyale shi. Domin shi babu wanda ya zalunce gama lahiya. Ko in ma ya gama lahiya, lahiya ba. Ballantana ka'ida ce usuliyya da malamai, duk wanda ke zalunci bai da kwanciyar hankali. To ballantana zalunci haƙƙin Allah, Allah ya baka a ce ka sa ka ba da kashin Allah ka ce a'a, to ina magana zaman lahiya. Sai da ka tara dukiya, ka tara kuɗi, to amma jin daɗin su ba sai a hana ba. Allah ta Allah ka samu gama lahiya. Suka ce abu na biyu shine ga abin da ya bayyana za a san zakatai. Ba magana ka ce wani ya haɗa da zakar naira miliyan 5, ƙarya ne kuɗin su yi miliyan 5 kuma kana bincike.
Musulunci ba ku wannan ba, an hana. Wala ta dasa su ta shigo nan wuri. In mutum ya zo ce jama'a zakata naira 20,000 ce saboda ka zagaye ni, shi kenan ƙayyar da ya yi tsakanin shi nawa in ya gaskiya wayawa alƙur'ani wata da muku man amila salihan da duk muna ɗauka ga aya da mun huta jama'a. Inda mu ɗauki wannan aya duk mu huta, man amila salihan fal nafsi wa man asa'a, kun aya ce kowa san ma'anarta jama'a. Shi sako ya isa ko wanda aka ta aikin ƙwarai kai ne yawa ta yaya kai ne tun a duniya, tun a duniya Allah ce afa naj'al muslimina kal mujrimina, muna ana ada wato ka ce musulmi mai sallah mai bin Allah da yake da wanda a fajiri ba su zama ɗai. Ko wajen natsuwa ta rayuwa ai ba ɗaya ba ne. Ko wajen natsuwa kai da ke zuwa ka bi aikin da Allah ke so, ka bi haƙƙin Allah ka yi mi, ai natsuwa ku ba ɗaya da wanda sai ya ga dama ya ba. Mai hinda zakka haƙƙin Allah ya bayar ai ba ɗaya yake da wanda sai ya ga dama ya yi muka ci riba. Thumma ba'ahu qabla an yaqula alaihi al-hawl, sannan sai da abin sayarwar nan ko ƙasa ce ko wani abin sayarwa ne gabanin shekara ta cika kuma sai samu riba. Fa innahu la yu'addi min dhalika al-mal zakatu, ko to ba zai ba da zakka wannan dukiyar ba. Kun ji ba ko? Hu min an-nadi fadlun an dainihi, sai haƙuri har sai in ya ga shi na da abin da zai biya bashin ma da fi zakatu fa alaihi an zakatu, sai bari sai cikin kowane dinari 20 ka ashi dinari guda. Dinari 20, dinari nawa? Fama na ƙasa fa min sami dalika hatta buluga asharata dinanir fa in naqasat thuluth dinarin fadaha wala ta'khudh minha shay'an. To a lissafa duk abin da ya rage wanda bai kai ba to a bashi. Waktub lahum, sannan ka rubuta musu bima ta'khudh bihim kitaban ila mithlihi min al-hawli, sannan idan ka ansa ga halin gamma ka rubuta musu ƙa'ida cewa tun da ansa a yanzu ba a ƙara ansa kuma sai ba. Ni ba ta hikima ta musulunci. Wajen musulmi da aka ce an shi zakka an ce an rubuta musu dan mi sun sani. Don abin da ake da ta kowane musulmi ya san hukuncin zakka, shi ne abin da ake tsammani. Duk musulmi ko shi na da kuɗi ko bai da kuɗi ya kamata ya san ce akwai abin da ake ce ma zakka. To ahlul dhimma fa ko sani ba. To tun an sa gare su yanzu don a kwantar musu da hankali, to kuma a rubuta musu littafi cewa waɗanda kuɗi da an ka ansa gare ku bana ba a ƙara an sa irin sai yaushe sai bari. Na biyu, ko da kun te wani wuri an ce ku kawo ku ba da littafi. Wanda mai gwada mana musulunci hatta da wanda ba musulmi suna zalunce shi. Wanda ba musulmi musulunci ya hana yi a zalunce shi. To na ballanta na musulmi ya zalunci musulmi. Ku diba wannan ƙa'ida jama'a. Yace ka rubuta musu littafi ga abin da an ka ansa cewa tun da an sa bana ba a ƙara an san zakka ku sai yaushe. Kaga mai so gwada musu shine musulunci na tsaya haƙƙin wa haƙƙin bawa. Musulunci na gwada muhimmanci na mi na cewa kada a zalunci kowa ko da ba musulmi ne kada a yi kada a zalunce shi. To ballanta na musulmin da ce shi kuma da ake sani sai zalunci musulmai yan uwan shi. A shi ya maka sha'anci jama'a. Ya maka sha'anci. Na sha kawo kasa sai na Umar ta ka tsari ko Allah ya mishi yarda. Da ya gama da wani tsoho mai halin zimma, tsoho ya tsufa yana ɗauke da kaya shina nishi. Sai na Umar ce aje me yake wahalar da ce yana ƙoƙarin ya samo kuɗin da biyan haraji. Umar ya ce ba muka adalci ba radiyallahu anhu. Ya ce kana da ƙaihinka mun ci umarninka kuma yanzu ma mu harshe ka bai maka adalci ba. Dan take sai na waitar da shi a cikin Baitul Mal ya rubuta wacce kullun ga abin da za a bashi na ya ci abinci ya huta. Ko fansho kenan, ko fansho kenan, ga fansho nan kullum a bashi ya ci mi ya ci abinci. To za ka yi kamata ga gwamnati ta kula da mi Wanda ya wahala aikace, in ya gama mai aiki a bashi haƙƙi ne. To amma haka ake yanzu. Yanzu mun kai Najeriya pension ka, gratuity da sai ka ba da ci hanci aini. Kuma wai mutum ce musulmi ne, kuma yana tsammani ya gama lafiya. Haba jama'a. Ai akwai buƙatar mu kalli irin garin su. In dai mai tsiya da in dai Umar ɗan Abdul Aziz ce to kuma a rubuta musu littafi. Don mi dun tsaye cewa kada wanda ya zo maka tatanye mi. To ba lantana kai da kuɗin duk inda musulmi ɗan uwanka duk inda ya kewayo sai ka shi haƙƙin shi. Duk inda ya kewayo sai ka mi sai ka shi haƙƙin shi. Kuma kana gani ka mi ka sha banza. Allah ta ya samu ma lafiya. Duka wannan shi ne ƙa'ida jama'a. Wannan wani malamin cewa za mu koyi abubuwa da yawa. Kaga wannan ahlul zimma ba musulmi ba ne. To kenan idan an yi ma wanda ba musulmi adalci ba, kai kuma duk wanda ƙarshen ka wanda an musulmin ma ka kwatanta mashi ne adalci, wanda ma ba musulmi ka kwatanta mashi ne adalci. Shi musulunci la darara la shi ne ka'ida. In ka riƙe wannan ka'ida shi kenan ka huta. Kai kakka yadda ka cuci wani, kuma kakka da kai aini a cuce ka. Ba ka cutar da kowa kuma kai ba ka yadda a cuce ka. Allah ta samu dace. Qala Maliku, Imam Malik ya ce, al'amru indana, yadda hukunci yake wajenmu, fi ma yudaru min al-urud lit-tijara, ga abin da ake juyawa na kasuwanci, annar rajula, mutum, idan saddaqa malahu, idan ya wato ya ba da zakar dukiyar shi, thumma ishtara bihi ardan ko bazzan aw raqiqan aw ma ashbaha dalika, sannan baya hidda zakka kuɗin shi da suka rage na haƙƙin shi wanda ya haɗa haƙƙin Allah, sai jiya kuɗi sai je sai ƙasa ko wani abun juyawa ko ya sai bawa don mi don ya ci riba. Thumma ba'ahu qabla an yahula alaihi al-hawl, sannan sai da abun sayan wannan ko ƙasa ce ko wani abun sayarwa ne gabanin shekara ta cika, kuma sai ya samu riba. Fa innahu la yu'addi min dhalika al-malu zakatun, ko to ba zai ba da zakka wannan dukiyar ba. Kun ji kima ko? Mutum ne an da naira miliyan 5 sai da zakkan miliyan 5, ya gama zakka ta yau, gobe sai je sai hilin ƙasa na miliyan 4 ko miliyan 4.5. Ana nan bayan sai wani zo sai hilin ƙasa miliyan 8. Ana yi ko ba a yi? Ana yi. To shi ne sai ta to wannan kuɗin da ya samu na riba ba zai hida zakka a cikinsu. Wannan kuɗin ba su da zakka sai yaushe? Sai ba. Kun san musulunci ko? Sai dai in ya ga dama ya muni hisabi. Amma da a ce akwai zakka, babu zakka a cikinsu. Ko da kuma sannan miliyan 20 sai da ita, waɗanda in dai ba shekara ta kewayo ba, to babu zakka. Ko? Shine fa innahu la yu'addi min zalika al-malu zakatu hatta yahula alayhi al-hawl min yawmi saddaqa. Sai ran da shekara ta kewayo, in ya zakka ta yi yau 2 ga wata ko yau 2 ga wata ya hidda zakka, to sai baɗi in 1 ga wata ta yi, to shikenan sannan zai sake hidda abu da wata zakka ne. Wa in tsala zamanu ko haka ne ko? A wa annahu in lam yabi dhalika al-arud sinina, ko kuma a ce wannan kuɗin da ya hidda zakarsu ya sai wani abun sayarwa bai hidda, wato bai sai da shi ba shekaru, bayan hidda zakka shi ta naira miliyan 5, sai zo sai wani abu na kuɗi ce wa'annan kuɗin miliyan 4 ko miliyan 5 ɗin ma, an gane, sai zan kuma sai da wannan abu sai ba shekara 3 ko shekara 4. Shi ne ce lam yajib alaihi fi shay'in min dhalika al-amr zakatu. To wannan abin da bai sayar ba, babu wani abu wato na zakka a cikin shi, ko da ya shekara 3, 4, 5. Kada a ce a tun da kayan zakka ya kewayo to yanzu kaddarta kuɗin shi kai da zakka. A'a, bai da zakka sai an sayar, ko da bayan shekara nawa ne, bayan shekaru. Wa in tsala zamanu, ko da ko lokacin wannan abun ya yi tsawo, fa idza ba'ahu fa laysa fihi illa zakatun wahida, zakka guda zai. Ko ya sai mota ce ta miliyan 4, sai ta shekara 7 ba a sayar ba, Sai ga ne sai da abu ta miliyan 6, zakka ɗaya zai ta cikin wa'annan kuɗi. Shi ne malam kamiya a nan ne. Kaga akwai sauƙi ko? To amma da akwai sai shi ce a to kai yanzu ka wahala kana da kuɗi kai ta kai buƙatan banza. Ko ka zama cewa ba? Ko? Wani na gaya mini ya yi gero wata damana cikin damanar da suka wuce. Aka ce idan ka ci haɓa kai yi wahalar shinkashin ruwa ya abu sannan wani ƙato ce wata wala ban baya wa mutum zo yi ba. Ya zo kimshe gewan cikin wani gewa. Ana yi hunturun nan wasu ana hunturu wuta mai ta kai sai yi ta kama da wuta. To me kamata ya ɗauka ƙaddara ce kusa ce a maƙiya suka kuma kunna wa gini wuta. Ta shi ne mai bala'i na biyu ko. Muke ce inna lillahi sai ɗauka daga wane sai ce ai maƙiya ne kuma sai wajen boka. Allah ya ce wa man yudillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allah. Duk wanda Allah ke so ya hitina in ya kibin doka Allah to ba abin da ka yi da shi. Ko ga tana nawa ita hana zakka, ita na shaidar kadar da Allah ya zo mai, sannan ga mahi bala'i ita da shirka. Ko ga ya tashi mi zero. Duk mene ne a sana abun? Rashin bin doka Allah. Kawai zo da mutum sai ya zo ya ƙarya. In mutum ya ƙarya guda kami ya lalata ƙaryar sai ya ƙarya 20 bata gyaru ba. Ko ku gane ba? Don mi saboda mi duk sanda aka ce an ba hanyar Allah to maganar zanna lahiya ko ta ƙare. Sai da kan mutum ya yi wanka ya sa babban riga ya hau babban mota amma ta ciki tana ina. Allah ta ya sauka gama lafiya. Qala Maliku, Imam Malik ya ce al'amru indana ko yadda lamarin wato yadda lamarin yake wajen mu fi rajuli ga mutum yashtari min dhahabi aw alwarqi hinqatan aw tamran aw ghayrahuma litijara. Mutum da adda kuɗi cash ko wasu akwai wanda adda irin wayannan kuɗi, su kuɗi ne Allah ya ba su cash, to sai je sai wato wani abin saye, gero ko dabino ko wata ƙwaya ko kuma wani abin saye dai da mai kasuwanci. Thumma yumsiku hatta yahula alayhi alhawlu ko thumma yabi'uha, sannan sai riƙe wannan abin da ya saye har sai da shekara ta zo sannan ya sayar. Anna alayhi fiha az-zakata hina yabi'uha. To ya sani sai da sai da wannan abin sayarwa ko da bilo ko wani abin sayarwa, to shi da zakka lokacin da ya sayar da shi. An gane ko? Mutum da sai waken suya a yanzu na miliyoyin kuɗi sai aji sai da shekara ta yi sai sai da shi. To kun ga yana sayarwa sai fara mi inda haƙƙin Allah. Idan balaga thamnu wajib fi zakatati, idan kuɗi suka abin da ake da zakka. Wa laysa zalika misal hasadi yasuduhu ar-rajulu min ardihi wala misal jada'ati. Wannan kuma ba irin kwatankwacin hukunci ba ne na wato abun gona. Kaga cewa wa atu haqqahu yawma a wanda shekara guda ya aji. An gane ku? Ka kenan masu cewa wai in sun sai abin saye sun ka sayar sai dai sadaka. A'a, in dai an sayar kuma kuɗin sun kai zakka, wajibi a yadda zakkar su. An gane ku? Ko kwanaki wani gaya min wani abokin shi. Zai na gaya min wani abokin shi ya sai wani abin sayarwa. Ya ce ma da shekara ɗaya har da watanni. Ya ce don sai da shi kowane buhu ɗaya sai da ya noma kuɗi ne. Bayan ya sai da to kayan da ƙasar ta zakawa. Ko wata ta min zakka ai ba kuɗi, ce ina kuɗin ne na bari. Shi abinda wani malamin shi ce mashi inda tsabayen kuɗin ne. Da kan zo gari ba ta inda kuɗin da kuɗin sai aje sai in su shiga zai mi. Ya ce ya buga ya raya kuma ya ce bai yadda ba. An gani? Wasu da yawa haka suke cewa.
Akwai wani malam shi ma mota ce ya sayi.
Na.
Ta kai miliyan 5.
Na.
Ya aje. Ya shekara ta zagayo.
Na.
Wajen ya faɗi da rijiyar cikinta.
Eh.
Shi ke sai ya jaye wancan mota.
Tunda bai ci riba.
Kaga 450,000 suna zakka ko miliyan 4,500. To kaga tun da ya faɗi sai mi? Ko? Kake ne ya ɗan uwana ko? Ko? Eh, azumin ma da yanzu ya yanka. Ɗan uwana ga tiya alwashi. Ko? Zai wani zai azumi. Ya yi azumi an bai to ya fasa alwashin ma kuma Ramadan ma in zo ba zai yanka ba zai yi ba. Ko? So ba a doka Allah haka. Ba a doka Allah haka. Dole ne ya hidda haƙƙin Allah. An gane ko? No.
Kamar misali ga amfanin gona ɗin, kai kan noma shi, ka ci ka da zakka kuma sai ka aje shi, har ya shekaro ka saida, za ka fitar da zakka.
No. Eh. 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 Eh, to ai gashi ai ba.
A shi wanga saye an ka ce in ka saye, shi wanga shi kai kan noma yawa, Eh, don ka ci riba.
Shi ma za ka yi da zakka tun da ai ka aje ne. Don me ka aje?
Kasuwanci ya shiga sai.
To aka maka labarin zakkan kayan gona tana da yadda take, amma da kuɗi ta kai tana a gona.
Now. Now.
Eh,
Eh.
su kuɗi ya danganta da canjin namu da
Za mu zo mu bayani ƙarshen babu. Za mu magana kan wannan matsalar. Kuma kun ga wani na gaya min, wani na gaya min ce ba abin da ke albarka ka samu kuɗi ka yi zakka. Ya ce ya samu kuɗi for the first time, ya tsaya ne malamai na Allah aka yadda zakkar aka ba wanda suka cancanta. Ya ce bai da aka bugu, ya ce amma malam shekarar nan duk abin da ya saye ta sai da kuɗin shi lokacin har da wani abu sama. Ko? Ya ce yana taimaka abokin shi wa'azi, na taɓa wata kisan nan ne cewa ya zaka ce a suka sayi motoci na haya irin mayan motocin ga. Ya ce da suka ara motocin ga haya suka je suka dace ita guda ta wanda bai zaka ba sai ta tsaya sau uku kamin ta kayan da kayan inda za a da kaya. Ya ce amma motocin shi ba ta tsayawa ba. Don mi? Shi na kula da zakka, shi na kula da haƙƙin Allah, shi na kula da taimakawa bayan Allah. Kuma kaga doshi ilimi ne jama'a kai ga wasu abubuwa. Kai inda ka san ka kalli hadisin tun na mai tsaya da aminci Allah, zahaba ahlu dufuri bil ujur ko yusalluna kama yusalli ko kama yusalli wa yasumuna wa tasaddaquna, cewa ma'abuta kuɗi sun tai da lada, suna azumi irin wanda muke azumi, suna sallah, suna ni to amma ga sadaka ko.
Allah shiga wata malam. Allah ga wata malam.
Na'am.
Wasu ba rashin ilimi ba ne, wasu daga zuciya ne, wani bai iya cire abu ya ba da ko ya tafi.
Allah ta'ala ga sawaka. Sai mutum sassanci wasu kuma kuna da abin sadaka. Ya ce wasu tasbihi ko sadaka ne, kawar da karanta sama hanya sadaka ne, taimakon dan uwanka ma sadaka ne. Su wasu suna ne suna yi ko tun da an ce tasbihi, shi ma mai kuɗi sai zo yana tasbihi. Ai in mai kuɗi ya bi Allah sai ma ya talaka tasbihi ko hankalin shi kwance in dai ya bi Allah ba. Ba da sani ta tunanin cewa ko in mai kuɗi ya bi Allah sai ya hita da kama wani ne tsayawa a ibada. Na sha ba da misali
Ai ya yi shi dama ma.
a lokacin da ina zuwa a nan bara tafsiri wadata, akwai wani wanda nika ba da misali shi koyo shi, Allah ƙara dukiya ta albarka, ma'aikaci ne na gwamnati ko ma'aikacin kaki. Duk sanda da aikin masallaci shi ne fara bayarwa. Ina tana wutar zama aikin tahajjud ko ba kai mashi sahun gaba, duk dubara ka sahun gaba ba kai mashi sallah sahun gaba. Da an ce a ba da kuɗi a yi kaza sai ce ga su. To akwai sallah da mun kai ta zama za mu tahajjud, sai zama masallacin mata yana abin nan waje suka sallah. Zaka an ana wajen su raba can cikin bakin gidajen mutane. Sai ka ce a zo a musu dan wurin haka nan ne. Sai ce mani mala a bari da ni. Sai wannan ba ce ba mu yadda ba. Shi ma ma'aikacin kaki ne, ba mu yadda ba. To suka da ɗan yarda da kowa ba da abin da abin nan.
kowa ya samu.
An sau kayan za a aiki ranar Lahadi ban mancewa sai yau shiga kufi su ga hula ba a gane shi. Da shi aka aikin. Can sai wani zai ce to kai ka mana dubara ga kuɗi ga to gaskiya ka ba aiki wallahi sai na yi. Ya ce wallahi na yi ku buƙatar lada yanzu. Ya ce duk uwayena suna ƙasa. Don haka wannan kuɗi da ba da na uwayena ne wanda ake shi an nan. To mai kuɗi in ya gane Muhimmancin sadaka wallahi bai bari jama'a. Musamman Allah rashin muwafaqa da imani da tauhidi. An gane ko? Idan ka ɗauka hadisin da kyau sai ka diba kai iyakacin ka yanzu kai tasbihi baka da kuɗi. Ko? In Allah maka muwafaqa ga tauhidi ga tawakkuli sai da tasbihi. Wani fa in bai da kuɗin ma fa sallah ma sai da kai. Sai ba ka da kuwa ka ba ne. Saboda ni, saboda aqidar ba ta taho ba. So ka ga mu sai da minci Allah. So ce manzo Allah ka ce mu yi tasbihi, mu yi kaza, su ma masu kuɗin suna yi. Manzo Allah ce musu sallan ya ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Allah ce yana ba wanda ke so. Ka kenan kuɗi da imani da dan Allah ai falala ce. Allah ta'ala kai mana falala gaba.
Allah ya mata mana.
Now
To yanzu kenan wanda ya aje buhuwa don ya yi noma, kila ya hidda kaya gama ya sai da wanda zai sai suwa, kuma yana son ya yi noma. Kuma yana ganin iya sai suwa bai iya noman can bai. Sai bar abi.
na iri ne ya aje ko na noma?
Eh. A na noman.
To za mu bayani su kashi, akwai magana su kashi. Wanda ya yi noma sai ba iri ko shi ma za mu magana shi gaba. An gane ko? Ai akwai iri, akwai iri in ji wani bahaushe. Akwai da bari iri amma irin kila yana kai zakka ai. To za mu zo mu bayani shi ƙarshen babi. Eh, na'am.
Malam, to shi wanda ya riga ya tara abincin, to lokacin fitar da zakar ya zo gab.
Eh. Eh.
To ai ya ƙara ma da zai yi da zakar, sai Allah ya nashi kusa ya rasu.
Eh.
To kayan a raba gado nashi, iyali suna da su fitar da zakar.
Eh. Eh, an bi bayanin baya ko sai a da wannan zakka. Ya riga ya tsara. Illa bi rage shi ne yadda zakka ko shi wani ayyama ta mashi wato kashi zakka. Ya riga da zakka shi. Cika ɗaya da abba sai a cika mishi. An gane ko? Allah ta'ala ya samu dace. Qala malikun wa ma kana min malin inda rajulin yudiruhu litijarati, abin da kuka kasance na kuɗi ga mutum wanda yake juya ga abin nan kasuwanci. Wala yadullu li sahibihi minhu shay'un tajibu alayhi fihi zakatu. To amma wa'annan kuɗin kuma ba su kawo shi riba mai gwaɗi wanda a cewa ya tara zakarin take. An gane ko? Irin kasuwanci na shago da sauran abubuwa ga suna. Amma ribar da ake samu ta kai a ce an samu tsakanin take ba. An gane ko? Kawai shi irin mutane masu juya ne a ci abinci a kasuwanci. Malaka fa innahu ja'alahu shahran min as-sanati yuqawwimu fihi ma kana indahu min ardin lit-tijara. To abin da ne shine sai ya saka rana guda a shekara. Duk shekara sai ce rana ɗaya. Wannan ranar ba za a buɗe shago, mi za a yi? Shi ne za a zo a lissafa abin da a cikin shago. A lissafa kaza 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 ki an gaba kaf sai a diba kuɗin sun kai zakka, eh sai a haɗa zakka. Kuɗin ba su kai zakka ba, a'a sai a bar zakka shi ke. Tunda ai kasuwancin kawai na a ci abinci ne. An gane ko? To amma in Allah ya samu albarka kuma ana samun kayan sun kai zakka, tunda kuɗin ba ajiye aka yi ba. Kawai a juya ne, yau an ci da kin 200,000, an ci abinci, gobe sai a je a sauka 200,000. Ba ka ake yi ba? To shi ne zai saka rana ɗaya a ina a cikin shekara, ya ce yau 1 ga watan biyu na sata, baɗi in 1 ga watan biyu ta yi zan zanna in lissafa duk abin da a ciki.
Ana sa riba ko kowanne misali.
Duk abin da a ciki. Ai babu magana riba. Dama kuɗi ne a samo a saya a ci abinci kuma a yi kasuwanci. Irin kuwa shaguna aka suke yi ko?
Tare suke da.
Ta suke tafiya. To in an zanna a lissafa an ƙididdige sai a yi mi. Masu shaguna da yawa da nasu suna haka. Sai a lissafa. Ko ga yankunan sun kai lissafin zakka sai a yi mi, sai a yadda haƙƙin Allah. In ba su gaba kuma sai a ci gaba da mi kasuwanci. Suka ce ko ba komai dai ya tsarki dukiya ce. Yana natsuwa a yanzu zai mi cewa babu haƙƙin Allah a ciki ya hitas. Shi ne wani su fihi ma kana inda min nagadin aw aini, sai lissafa abin da a ciki na kuɗin ko abin kuɗin. An gane ko? Kila yadda za a lissahi ga kaya na aje sannan ga 300,000 da naira, duk sai a haɗa su wanda sai a saka cikin lissafi.
To a nan wanda aka rama kallon irin kwastomomi da aka ba shi aka haɗa da nasu.
Duk sai a haɗa da shi. Eh, a wacce magana ba za a haɗa da shi ba, abin da a ciki kawai, abin da a ciki. Ko?
Shi da za a haɗa da shi. Sai in sun dawo ina ai muka tun baya. Eh. Bai da bala zalika kullu ma fi zakata fa innahu zaki. Yace idan wannan ya kai kwatankwacin abin da za a zakka in bai kai ba babu zakka. Wa qala Malik, Imam Malik ya ce wa man tajara min almuslimina wa man lam yatjur sawa'un laysa alayhi illa sadaqatu malihi fi kulli 'amin tajaru fi aw lam yatjuru. Yace da wanda ke kasuwanci da wanda bai yi duka ɗaya daga kuɗi. Mutum ne suna da kuɗi suna kasuwanci, suna da zakka. Haka nan mutumin da adda kuɗi shi kawai ya aje abu ne bai kasuwanci ko?
Kamar masu ajiye dollars.
Kuma masu wanda ba da sabon labari bayan ya mutu an samu miliyan nawa a cikin kanta ko miliyan 20 nawa?
Yana nan da yana nan da.
Na? To kaga irin wannan ko ka aje ko ka kasuwanci inda suna aje duk shekara sai ka ba da zakkan Allah a cikin su. Duk shekara. An gane ko? Suna nan da yawa waɗanda musamman 'yan boko su wanda wannan ne. Da ya shi da kuɗi. Ko? Da kuɗi a je ba kasuwanci bai taimaka ma kowa da jari. Shi kawai dai ya kalle su ya ji daɗi ya kashe ya ji daɗin rayuwa. Amma da kafa.
Wani in kai mai magana malam cewa yake ai kuɗin ba a samu su hanya mai kyau ba su da zakka.
Shi ai kuɗi na.
Sai ma aka ɗebo su ba su da zakka.
To kaga yanzu wanda ya ce kuɗi ne ba a yi musu hanya mai kyau ba. Kaga ai ya ga yawa kai hukunci ko? Wanda ya ce kuɗi ko? Ba na ɗau shi kan jiya. Wani ya gaya mini suna wa junansu nasiha bai dama damar su ko? Ya ce malam da wahalar duniya wanda mi?
Da sallar lahira ne.
Wanda da wahalar lahira da ka wahala a duniya baka ce ba wanda ka ci lahira can ka nemi gafara Allah. Saboda jahilci da jahilta hukuncin Ubangiji da kuma son mi son zuciya. Son zuciya. Ko abin mamaki jama'a, ni na sha faɗa in ce wai inda ma za ka kalla a hankalce za a ga magabatan mu ma waɗanda suka yi kuɗin na halal suna ina yanzu. Sai dai da ya ce ana mai gidan magayi Alhaji.
Wani.
To su kuɗin nasu ka bincika sun kamanta ne. Ko? Sun kamanta. Sun yi ƙoƙarin kamanta wajen ni. Wani na gaya mini, ya ce da aka ce wani mai gidan shi ya rasu, ya ce ya da gaba ɗaya kasa ci abinci. Ya ce saboda shi ya zama mashi aya cewa duk abin da Allah ya rubuta za ka samu sai ka samu, ba sai ka zalunci ba. Ya ce duk aikin da suka yi na gwamnati ba ruwan shi da kuɗin gwamnati. Ya ce kai CA wanga CA wanga ya hanka ba ya ci. Amma suna ce mashi ustazu ba ya ci. Har ma suna cewa shi kan wani haka zai ritaya talaka. Sai Allah ce ba haka ba ne. Ya ce malam ta hannun jayi ya sai ko sai Allah ya bashi. Ya ce kuma da ya samu kuɗi kullum wanda ya ce shi kuɗin ga su yana jin tsoron kar su hana mai lahiya. To da haka in ka zo wajen da lura ta naira 50,000 100,000 zai baka. Ya ce kai wasu yan uwa har da ganganci ba har da ƙarya da wanda ana taimaka mini dubu kaza sai ɗaya mai ƙauce ce gashi a ce abinci kuma Allah ya mutu mai talauci ba. Ku gane jama'a? To yanzu mutum ne zai sato kuɗi na haram, ya san na haram ne jama'a. Ya san na haram ne ba kuma zo ya aji ba zakka ce ai ko ba son zakka. Kun ga shi ba kai ne hukunci ba jama'a. Saboda ni saboda taɓewa. Ita za a musu azaba a cikin wutar jahannama. In an masu lalas sun koɗu sai Allah ya ce musu hada ma kanastum li anfusikum, wannan shine kuka tanada kuka ɓoye makawunan faduku ma kuntum taknizu, ku ɗanɗani abin da kuka ɓoye na haƙƙin Allah. Hada ma kanastum kai da wata aya tana nan ko man amila salihan wa man asa'a tana nan koyo shi shi sai ake ɗauke ta huta.
Duk abin da zaka yi ba alkhairi ba ne sai ka bari. Da ita wannan ayar da Allah ya sauka da kalmomi masu sauƙin ganewa don mi don da adam yake ta ne aiki da ita. Man amila salihan fal nafsi, wanda aikata aikin ƙwarai kan shi yawa, wa man asa'a, wanda koyi mummunan aiki kan shi yawa.
In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in ahsantum.
In ahsantum, sura Isra'il ko, in kun kyautata rayuwa, kun bi Allah, kun yi daidai, kun ji tsoron Allah da abin da ya umarce ku yi da ku bari, wal ahsantum li anfusikum, kan kuke ba abin da kuka kyauta ba. In ka yi sallah, ka yi azumi, ka sadaka wa kanwa, shi da ahsantum li anfusikum. Wa in asa'tum, in ku yi mummuna, to za ku haɗu da abun. Kaga wa'annan ayoyi jama'a za su fitar da mai da ɗan adam a cikin rayuwar nan ne. Sai ka diba aiki ka dama aiki guda biyu ne. Duniya aiki guda biyu ne, ko na alkhairi ko na sharri. Lahira sakamako guda biyu ne, ko aljanna. Shi sa Allah ya ce da inna hadina sabila imma shakiran, hanya duci, ko gode ma Allah da halicce ka babu ka, ya baka ji da gani, ya baka hankali, ya baka wato abincin da zaka ci, ya baka sutura, ya baka lahiya, ya san da ka ilimi. Allah ce wallahu akhrajakum min butun ummatikum la ta'lamuna. Allah ya ku cikin nan uwayen ku ji wannan aya ba ku san komai ba. Waja'alakum sam'a wal absara wal af'ida. Ko da yawo ya zo duniya ungusu masai sai bace. To amma ka girma kana zuwa ina ko ina sai ka ta san kana da hankalin ganewa. To Allah ce to in kun gode ma Allah, kun kalli wannan baiwar da farar Allah ya maku, to shine. In kuma kun mutunce ma Allah, kun kafirce ma falala da Allah ya maku, to shikenan mu je zuwa. Mu je zuwa. Ai ka san dai ko nan duniya mutum ya mutunce wa wani ai bai kyauta ba kai ne ko. Ballantana ubangijin da ya ma komi, ya tsara ma komi, ka ce shi za ka tito na to da shi. Domin ai ba sai ka ce na to na to da Allah ba. Sanda Allah ce yi kaza, yi kaza, na hana kaza, ka ce Allah ba, ka ƙi abin da Allah ya ce ka yi, ka yi abin da Allah bai so, kuma ka ce ma Allah ban yi, zan yi abin da ke so. To, Allah ya kare. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن دينار أنه قال سمعت عبد الله بن عمر وهو يسأل عن الكنز ما هو. Yace na da Abdullahi dan Umar, sahabi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato yana tambaya cewa menene alkanzu? Fa qala huwa al-mal alladhi la yu'adda minhu zakatu. Ita ce dukiya da ba a ba da zakka. An gane ko? Dukiya abin da a dukiya amma ba ami ba a zakka. Shi yasa za ganin wani malami ke cewa wanda bai ba da zakka ga dukiya ta kuma ta yi zakka, to sai ka so shi ma an haramta mai jin daɗin dukiya. Ko? Ke so mutum da kuɗi, malam bai ci abinci mai daɗi ba gida ne. Ko? Bai yalwata iyalin shi ba, bai sa sutura ƙwarai ba, bai hau mota ƙwarai ba, dukiyar kawai kan zice me yake mata ajiya yake yi.
Ba sa su ta ƙwarai.
Amma ai malam kuɗi shine ka more kuɗinka, ka ci da kyau, ka sha da kyau. Saya ta waye ka ce aje a abin a kawo ma kaza, ka karya da kaza. Ko? Rana ka hada da farfesun rago, ko? Da daddare hada da farfesun kayan ciki. In ka tashi kiyamun laili sai ka ji mi, ka ce a kawo maka yan masan da zuwa ka hada da kai kiyamun laili. Shi ne ka more kuɗi malam. Amma ka samu kuɗi ka lissahi, yau sun kai miliyan 1 da kaza, yau sun kai kaza, yau sun kai kaza. Wani na gaya mini, ya ce ɗan uwan shi ya rasu a cikin nan gari nan kusa. Ya ce malam ko da ya rasu ana bin shi bashi ya kusan miliyan 2 da wani abu. Ya ce amma mace sannan iyalin shi ba wadata. Ya ce amma malam sai ga hannun jarin shi a wani banki, wasu bankuna sun ga kusan miliyan 9 a hannun jari da aka yi shi. Sun ga kusan miliyan 9 lissafi kawai ya kai ba a ci. Ya ce to zuga shi ya mutu ya bashi. To ka ga bai magani ba. Bai mara kuɗi ba. Shi iya wannan kuɗi azaba ne gare shi.
Amma dai kuɗi wallahi ka samu wurin abunka. Na sha faɗi wannan ne ko? Ko da wani watan na haɗin cewa kuɗinka, wani ce wallahi malam shi ya ga wannan. Ba kuɗi ba, duk damar da ka samu mai damar ka ta hanyar wa? Ta hanyar Allah. Da yake shi Allah ya sa daga Qur'ani, yana da Qur'ani akai. Ce sanda yana samun kuɗi, kuma kuɗin na da ce duk sati musaffa ke shiryawa, kira abokai a zo a yi musaffa ta Qur'ani. Ya an yi akan farfesun kaji a ci a more, ya ce da kuɗin kuma saurayi ba a samu haka, amma kuma alhamdulillah ina da nutsuwa. To amma ya kafa kafa, bai ci ba, bai taimaki kowa ba, bai gina addini ba, bai taimaka ma kowa ba. To ana wace moriya samu kuɗi? Ko? Haka ci abinci mai daɗi, a wurin matattaki ka aji sun kana da hali, sai mai motoci hau, sai ka ce alhamdulillah rabbil alamin. Wa amma bi ni'mati rabbika. Akwai wani athari da gani ba sai gancin shi ba. Shi ta mai tsaya da aminci Allah ya ga mutum da sutura batsa batsa, sai ce mashi ta wani kai halan baka da dabbobi ne, ya ce yana da su, don ba za ka sai da dabbobin ka zo ka sai sutura mai kyau ka saba. Kuma yi wannan athari ya gata mine ne kenan, in kana da aure da sutura mai kyau sai ka sa, domin ran da kan mutu da kawai za a sai a sa maka. Ko? Amma sa yi kawa kawa ta iyalinka. Ko? Wani wata rana ya wani darasi akan hadisi Ummu Zar'i, wani inda Ummu Zar'i ka bayanin cewa yadda mijinta yake. Wani ya ce wani daga wannan hadisi sai ɗauki aya shi kawai a ci a sha a yi kawa, ya ce kuma har yanzu kuɗi ba su ƙare ba, sai ba za su ƙare ba. Shi ai mala'ika a akwai Allahumma ati munfiqan khalafa wa ati mumsikan talafa. Ai kasan da jin talafa akwai matsala. Ko ban fassara maka nace talafa ko sai a ce ya samu talafa arziki ko? Allah duk mai ciyarwa Allah ka mai mashi, Allah duk mai riƙewa Allah ka mashi kariyar arziki. Kuma kullum wannan mala'iku suna ne suna addu'a in ka ci da iyalinka, suna addu'a in ka ci da uwanka, suna addu'a in ka hana dan uwanka, kana da hali wani taimaka ce ka san gari yanzu ya zahi. Ko musamman hadisa sako wai ga kowa na kuka kai ma kai kuka. Ba ina ga maka wani ya ƙarya ma da dan uwan shi ya zo shi na neman naira 10,000 na shi wanda abu shi faɗa mai da ce wallahi malam na ƙarya kuma Allah ya kama. Ya ce malam dan uwa na zan ba shi 10,000 sai magani kuma jannu magana ci bai da lafiya. Sai na ce ka san gari ya zahi kaza kaza, sai ɗaya ƙaryayyaki. Ya ce malam sai ɗauki naira 4,000 sai na bashi. Ya ce sai Allah ya kama shi. Cikin dare sai ka tunanin kuɗin gani a gare shi account. Bai gobe ya je ya ciro su ya zo ana abu ne. Dama dubu nawa ne? 50,000 ne. Amma ya ce bai da ko yadda sai dubu ga wani. Kun ga yawa wa ƙarya wa Allah. Ya ce malam ko da ya nasa 20,000 zar sai ya kiɗe ba su dawo ba, ba su hito ba. Ya ce sai na ƙara koma zar sai ya riƙe. Ya ce yana nan sai fara zuwa. Ya ce sai canza wani ATM machine sai je zar goma sai goma su fito. 40 suna ina? Sai shiga banki ya rubuta complaint. Aka ta wuta ko? Yadda ta shi na da yan 10,000 sai isko mata shi ba lahiya. Sai ya ɗauke ta zuwa ina? Ya ce da je ba ta dawo sai ta ce 10,000. Ya ce tun ta asibiti ya je hawa istighfari. Ko? Yaushe ne Allah da maka falala, ɗan uwanka na jini ce ya maka ce ba ka da, kuma Allah ya maka falala. Allah ya ba falala. To da shi kamata mu gane, ba kuma sai masu kuɗi ɗaya ba, ko mu ƙanana muna yin wannan ɗabi'u. Kana da 10,000, ɗan uwanka na da 2,000 sai ka ce shi ai babu. Wannan kuskure. Allah ta samu dace.
In ka mai hanya.
Shikenan.
In ka mai hanya.
Ai wannan shine laccar da ne kwanaki kenan akan ji. A gane ko? Maciji kwamarci ana ce shi akara saboda bala'in shi har gashin shi na kai ya abin da ya ce.
Wasu ce ana cewa aqra saboda dahin shi. To haka da abin da din shi. Lahu zabibatani, shi na da dahi guda biyu, dahi. Ko sai mutum na magana wani biyu yana kohana ko? To shi na da kohon baki guda biyu. Nan na hito wannan saboda mi? Saboda dahi. Ya kulubuhu hatta yumkinu, macijin da kan zo shi na neman shi. Nema ne zai a gidan kiyama. An gane ko? Har sai ya cin mai, sai ce mashi ana kanzuka, ni ne kanzinka na duniya. A wata ruwaya ana kanzuka ana maluka, ni ne dukiyarka, ni ne kanzinka. Wannan wa hadisi ne na Annabi Muhammad. In kana da kuɗi ba kai zakka ba, haka za ta warkar kiyama. Kuɗin kanzin zai koma matsayin maciji kwamarci mai dahi. Alƙiyama suna neman ka. Neman ka kai, in ji hadisi na Annabi Muhammad. Kuma an ga ce hatta yumakinahu, sai ma ya kai ya gane ina yake. Wata wa hatta yumkinahu, sai ya kai ya datse shi. Gashi gashi ce to, ka gane ni? A'a, ni ne kuɗin ka, gane ga kai, to ya za mu. To, akwai matsala ko babu? Shi yasa in Allah ba kuɗi, shi yasa ma ga cewa da kuɗi da mulki hitintinu ne guda biyu waɗanda ba kowa kai tasu ba. Duk wanda Allah ba kuɗi ya tsira daga hitinarsu, ya ga yana ba da zakarsu, yana taimakon bayan Allah, shina ibada, ya tsaya ya kai ne ga tauhidin Allah, bai je ya shirka ba, wannan ya gode ma Allah. Haka nan wanda ya samu mulki, yadda Allah ya ba da mulki, lokacin kuce mulki yadda Allah ya kawo ƙarshen mulkin bai je tsahin komi ba, bai je azama kowa ba, wannan shi ma sai a mashi san barka. Wannan su ne tuntuni guda biyu. Ai tuntunin duniya guda nawa ne? Guda uku ne ko? Kuɗi da mulki da mata. Ko? Aka ce su kuɗi da mulki su ne mai haɗari, su ko mata su ne mai guba. Ku gane da kuɗi da mulki su haɗari, su ko mata fa su ne guba su kuma a cikinsu. Daga yaya mutum zai tsiyan ya samu wannan shi ne sai in ya bi Allah ya koma ga Allah. Ka samu kuɗi gane haƙƙin Allah a cikin kuɗi. Ko? Akwai wani ɗan kasuwa wata na taɓa nasiha wani masallaci da ya magana cewa kamata ɗan kasuwa ya samu malami ya karanta da shi kitabun buyu'a na Bulugul Marami. Ko duk baka yi Bulugul Marami ba, in ɗan kasuwa to shi bakin kitabun buyu'a zuwa ƙarshe ka koye shi ka iya ka san fiƙon da a ciki. Ashe ya ji wani nasiha. Ba wani tsawon lokaci ma ɗaura aure sai zo muna gaisa sai ce malam shawara da ka ba na aiki kuma na ga amfani abu. Ya ce malam kasuwanci in mutum bai san haƙƙin Allah ba da yawa zai halaka. Ya ce sanadiyar kitabun buyu'a na karanta abubuwa da yawa na kuskure ne bayan na gane kuma na gyara su. To wannan shi ya kamata. Allah ba kuɗi ya hukuncin Allah a cikin kuɗin nan. Allah ya baka mulki, mene ne hukuncin Allah a cikin mulkin nan? Wannan shi na kai. Allah ta samu dace. Ina da nan za mu tsaya. Abin da Allah ta shi ba mu lada, inda wasu Allah ta shi yayi mana, sai mu yi ƙoƙari mu yi addu'a ta addu'o'i jama'a. Kuma koma ga Allah. Sannan a ta nasihohi dattijai su ja kunnuwan matasa musamman a unguwanni. An gane ko? Shi na cikin abin da dattijai suka bayyana wasu wurare. In kana da tijo tsawatawa za kai ko na ko ba naka ba. Haka nan duk wani magidanci ya ja kunnuwan 'ya'yan shi da kuma kwata cewa a je a bi Allah. Sannan mu yi junan mu nasiha da bin Allah. Na nasiha satin da ya wuce akan 'yan social media. Na ce yanzu bala'in da muke 'yan social media kyautuwa su dinga na watsa cewa wannan bala'i da muke cikin istighfari za mu ta yi. Mu istighfari, mu koma ga Allah, mu tsantsana tauhidi ga Allah, sannan mu guji ciwa junan mutunci. Sai mu wakala mu Allah al'amari. An gane ko? To amma mun koma kuma makin social media ta zama hanyar wato zuwa kira Allah ta zama hanya ta mi ta zagi da kazai. Ko wannan wani bala'i ne daban. Allah ta samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Na'am. Na'am.
Wato jiya limamin mu wurin huɗu ba.
Na'am.
Maganar satan mutane da aka ce mutane mata sun shiga cikin gidaje suna kashe mutane mata hakan ga. Ya tashi na zuwa ya ce nan cikin masallaci akwai wanda ya gani gaba ɗaya an kai, ya ce wannan ƙarya ce aka zo ana ƙirƙiro mutane.
Allah ya kare.
Ya ce don Allah cikin masallacin wanda ya gani ya daga hannu, duk masallacin da ba daga.
Za mu yi wannan magana insha Allah ranar Juma'a. Insha Allah za mu yi nasiha a kanta. Assalamu alaikum.